Wannan labarin wata ziyara ce da aka kawo min tsakanin wani malami inda ya zo tare da wani malami wanda shi wannan malamin ƙwararre ne ga harkar da ta shafi sihiri. To amma kafin su zo na fahimci cewar yana zuwa tare da wannan malamin wanda yake ma'abocin sihiri ne. Bisa wannan dalili sai na yi tanadi ne kuma na abubuwa wanda suke ibtalus sihir, wanda suke masu karya ko warware sihiri ne. Bayan sun zo an gaisa a gidana ne, sai wannan kusan shi ne labari na na shida kuma. Sai wannan malami yake so ya gwada irin ƙwarewarsa a wannan fanni. Ni kuma alhali na riga na yi tanadi wanda yake insha Allahu falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu. Lokacin da duk ainihin masu sihiri suka zo da sihiri, to sai ya zamanto Allah subhanahu wata'ala in ka sa alqur'ani sai ya haɗe sihirinsu. To abin da na sa kenan wanda shi wannan malami bai gane ba, ya buga abinsa, ya buga gwanintarsa, duk iya baiwarsa. Alhali fa babban ƙwararre ne ta wannan fanni fa. In aka gaya muku irin yadda mawadata ke bashi motoci na alfarma, kuɗi masu kauri, sai ya zo na so na mashi yana da wata baiwa. Ya zo wajen aiwatar da baiwarsa abin bai yiwu ba. Me ya hana su ta yiwu? Alƙur'ani. Faman lam yashfi alquran fala shafahu ahadun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda alqur'ani bai zama waraka gare shi ba, babu wani abu da zai warkar da shi. Domin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Kuma muna sassaukawa daga karanta alqur'ani mai girma abin da yake waraka ne. Duk abin da ke damun ka akwai warakarsa, akwai maganinsa a cikin alqur'ani mai girma. Matsalar kawai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abin da ke so na mutane mu ga yadda ya zo da sihirin shi, yana alfahari da shi, yana ganin yana making, yana samun fiye da tunanin mutane a wannan fanni, amma gashi sai muka ɗora alƙur'ani akan sihirin shi, sai dana sihirin shi, sai ne ka tasirantuwa. Da kansa yake cewa kai gidan nan fa akwai matsala fa, shi zai fita, shi zai fita. Da kansa ya ce maza maza zo su wuce, gidan akwai matsala. Alhali ba gidana ke da matsala ba, a tanadin da aka yi masa ne shine ya zama gagara zuwa gare sa. Ta da fatan mutane mu riƙe alƙur'ani. Duk waraka abin da ya dame mu yana cikin alƙur'ani mai girma. Ba sai ka saba ma Allah ba, sai ka yi sihiri ba, sai ka yi tsafi ba, ba sai ka shiga wata ƙungiya ta wani halaka ba wanda zai zama dalilin halakaka daga duniyar ka da kuma gobe kiyama. Tare da fatan wannan kissa za ta zama to darasi ga mutane mu gano cewar tabbas gaskiya ita take danna ƙarya. Alƙur'ani yana sama da kowane abu a wajen samar da mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.